Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da bayan yau Alhamis 7 ga watan Shawwal shekarar 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da kenan da 26 ga watan Maris 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma birnin tarayya Abuja bayan shafe kwanaki a Lagos domin bikin ƙaramar sallah. Mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Gabanin ziyararsa Lagos, shugaban ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 Birtaniya, wanda ya samu gayyata daga Sarki Charles na uku. Shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited, Bashir Bayo Ojulari, ya ce kamfanin man na NNPC na aiki kafaɗa da kafaɗa da matatar mai ta Dangote domin daidaita man fetur a Najeriya. Ojulari ya bayyana haka ne a taron makon CERAWeek da ake gudanarwa a Amurka, wanda ya ce suna aiki kafaɗa da kafaɗa da matatar domin daidaita harkokin mai da kuma jigilar mai zuwa ƙasar. Mutane da dama ne suka rasa rayuwarsu bayan ruftawar wata ƙasa a ƙaramar hukumar Gara a jihar Kano. Lamarin ya faru a jiya Laraba a ƙauyen Ridawa da ke ƙaramar hukumar Gari, sai dai ba a kai ga gano adadin waɗanda suka rasu ba. Jami'an tsaron DSS a Kano sun kama wasu masu garkuwa biyu da ake zargi da sace sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya a Kano. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Abdullahi Wayyana ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, wanda ya ce an kuɓutar da sakataren da aka sace tare da kama masu garkuwa biyu bayan musayar wuta. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ziyarci jami'an sojin da suka jikkata da kuma duba gawar waɗanda aka wato suka rasa rayuwarsu yayin wani harin kwanton ɓauna da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa sun kai musu a ƙaramar hukumar Yawuri ta jihar. Gwamnan ya kuma bayyana rashin jin daɗinsa bisa faruwar lamarin, wanda ya ce za su ɗauki mataki da kuma ɗaukar nauyin kula da lafiyar waɗanda suka jikkata da kuma tallafawa iyalan waɗanda suka rasu. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta yi watsi da sharuɗan da Amurka ta gindaya domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa a tsakaninsu. Kafar watsa labarai ta ƙasar ta ce wato ita ce ta shaida haka, wanda ta ruwaito daga wata majiyar tsaro a ƙasar. Sai dai ta ce za ta kawo ƙarshen yaƙin ne a lokacin da ta so da kuma cika sharuɗan da ta gindaya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.